Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na Ku Buɗe Kunnuwanku kashi na 23. Muna cikin littafin nan ne mai suna Tambarin Talaka, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Ɗago ta yi tare da haɗa ta da jikin shi, ya matse ta da ƙarfi tare da shafa mata baya yana mai jin zafin kukan nata. A hankali ya sake ta tare da zaunar da ita akan gadon ɗakin. Har yanzu bata daina kukan ba. Fita yi jim kaɗan sai gashi da tea a cup ya shigo da shi. Ganin tana kukan ya sa ya ƙura mata ido, hannu ya sa yana goge mata hawayen tare da faɗin, "Please stop it, kin san bana son kukanki." Sa mata cup ɗin tea ɗin yayi a baki ta fara sha, tunda ta kafe kai bata cire ba har sai da ya ƙare ta kawar da kai. Tausayi ya ji ta bashi sosai dan ya san tana tare da yunwa. Bayan ya ajiye cup ɗin a gefe ya ce, "Aisha, mai ya same ki?" Maimakon ta bashi amsa sai ta kuma fashewa da kuka tare da ƙoƙarin tashi daga wajen. Jin kaman jiri yana ƙoƙarin ɗiban ta yasa ta zauna tare da ɗaura hannu a kai alaman yana mata ciwo. Sauke mata hannun yayi tare da faɗin, "Please tell me, my princess, mai ya same ki?" Haushi tambayar nashi ya bata, wato shi bai ma san mai ya faru ba bayan ya san abin da yayi. Cikin kuka ta ce, "Dama na san baka so na, sai yasa kai nesa da ni." Dan murmushi yayi tare da faɗin, "Baby, kina so in zauna kusa da ke ne?" Jin ta yi shiru bata da niyan bashi amsa yasa ya ci gaba da faɗin, "Na bi umarninki ne, na bi umarninki ne kamar yadda kika ce, and you know ina son ki, sai yasa nake yin duk abin da kika ce ko da kuwa zai cutar da ni. Yanzu ma na zo ne in ga halin da kike ciki, duk da baki buƙaci gani na ba, amma ki haƙuri, zan tafi har sai kin neme ni ɗin." Yana maganan tana ƙara fashewa da kuka, shi ma yana faɗin hakan ne dan akwai abin da yake son fahimta a tare da ita. Tashi ya tare da faɗin, "Ki haƙuri, zan tafi, amma ki dinga kula da kanki, ba zan dawo ba har sai kin kira ni da kanki." Tafiya ya fara har ya kai ƙofa ya ji ta rungume shi ta baya tana kuka tare da faɗin, "Kar ka tafi ka bar ni, ina buƙatan ka kusa da ni, ba zan iya ƙara juran kai nesa da ni ba." Kuka ya ci ƙarfinta sosai, shi ko yanda yake bai ko motsa ba, mamakin kalaman nata yake yi don bai taɓa zaton za su fito daga bakinta ba. Komai ya yi tsit, baka jin ƙarin komai sai na kukanta wanda yake jin shi har cikin ran shi. A hankali ya furta, "Aisha, mai yasa kike so na kusa da ke bayan ba kya so na?" Cikin kuka ta ce, Sanda nake maka yasa bana so ka yi nesa da ni." Da sauri ya waigo tare da ƙara janyo ta jikin shi ya ce, "Mai kika ce?" Ido ta rufe tare da furta, "I love you, I want you to stay with me forever, don't ever think of leaving me again." Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe shi tare da mamakin jin kalaman nan daga bakinta. Lalle yau ya ji abin da bai taɓa zato ba. A hankali ya kira sunanta, buɗe ido ta yi, suka haɗa ido, wani irin murmushi suka sakar ma juna mai cike da nuna tsantsar soyayya tare da tabbatar ma juna da gaske suna son junansu. Idan shi na kan nata ya ce, "Aisha, ban taɓa tunanin zan ji wannan kalman daga bakinki ba. Yau ina jin na fi kowa cikin farin ciki. Zan nuna miki ina son ki fiye da tunaninki." Idan ta ƙara lumshewa ganin haka ya sakar mata peck akan leɓenta. Da sauri ta buɗe ido tana kallon shi. Murmushi tare da faɗin, "Come on baby, zo ki faɗa min mai ya same ki." Dan bugun shi a ƙirji ta yi irin na shagwaba ta ce, "Ba kai ba ne?" Ido ya ɗan zare tare da faɗin, "Ni?" Yana nuna kan shi. Ta ce, "Eh, ba kai ba ne ka gudu ka bar ni ina ta tunanin ka, na kasa cin ko abinci." Ido ya kura mata yana kallon bakinta yadda take magana. Ɗaura hannun shi akan kafaɗanta ya ce, "Zo mu zauna ki faɗa min in ji yaushe aka fara sona." Hannu ta sa a fuska ta rufe tana dariya, shi ma dariyan ya fara. Bayan ya zaunar da ita ya ce, "Oya, a cire min hannu akan fuska, ina son ganin face ɗin baby na." Dariya ta kuma yi tare da cire hannun ta ce, "Yunwa nake ji." Murmushi yayi tare da faɗin, "Gani, eat me." Yana magana yana kashe mata ido. Da sauri ta ɗaura kanta a giwa tana faɗin, "Ni fa ba mutum zan ci ba, abinci nake so." Dariya ya tare da faɗin, "To ki tashi ki shirya mu je mu ci." Da sauri ta tashi ta shiga toilet, bin ta yi da ido yana murmushi.
Shi ma tashi ya nufi ɗakin shi kafin ta shirya. Yau A Majid yana cikin farin ciki sosai, ya rasa wani irin so yake ma Aisha wanda kwata-kwata baya jin ta gundure shi, a kullum yana son kasancewa kusa da ita. Shi ma wani kayan ya canza tare da zama yana tunanin baby ɗin shi, wai ita ce ta buɗe baki ta ce tana son shi. Lamshe ido yana jin daɗi har cikin ran shi. Jiya yi an sa mai hannu a ido an rufe mai, murmushi tare da sa hannun shi ya cire mata hannunta ya janyo ta ta fada jikin shi. Dariya ta saki tare da rufe idonta da hannu alaman kunya. Murmushi tare da ɗaura fuskan shi a wuyanta da ƙasar riganta domin a ko da yaushe ƙamshin jikinta na rikita shi. Murya irin na mai cike da shauƙi da tsantsar soyayya ya ce, "Baby, ina son ƙamshin turarenki." Tashi ta yi daga jikin nashi tana mai faɗin, "Nagode, ya kamata mu tafi, ka san ina jin yunwa." Ya ce, "Haka ne baby, mu je." Fita suka yi. Ya ce, "Ba dai haka zaki ba." Jikinta ta kalla ta ga riga da skirt ne na atamfa sai gyale, amma ba mai girma sosai ba. Ta ce, "A haka zani mana." Ya ce, "No, ban yarda da hakan ba, ki sa hijab mu je ko ki sa jallabiya." Baki ta ɗan turo alaman shigar tata ba ta komai ba. Ai ganin haka yasa ya matso kusa da ita. Ba ta yi aune ba ta ji bakin shi jikin nata. Tsotson bakin yake kamar lollipop, sai da ya tabbatar ya cire mata jan bakin da ta sa kafin ya barta. Ya ce, "Kin ga yanzu na rage miki makeup ɗin." Dariya ta saki lokaci ɗaya, ido ya bita da shi yana mamakin mai take ma dariya. Hannun shi ta kama suka je wajen console. Fuskan shi ya kalla, shi ma dariyan ya fara yi domin jan bakin nata duk ya goge mai a ƙasan lips ɗin shi. Kallon ta yayi tare da faɗin, "Oya, zo ki goge min." Kai ta noki alama a'a. Ganin yana matsowa kusa da ita yasa ta yi ɗaki da gudu. Dariya ya yi tare da girgiza kai, ya yi ɗakin shi shi ma nan ya wanke wajen. Ita ma canza kaya ta yi da sauri, ta sa wani dogon wando da top, sannan ta sa hijab, ta yi kyau sosai. A falo ta same shi, kallon ta yayi tare da faɗin, "Anya ba za ki zauna in je in kawo miki abin da kike so ba?" Baki ta ɗan turo tare da faɗin, "Ni dai tare za mu tafi." Ya ce, "Gaskiya ba na son a dinga kallon minki, kalla yanda hijab ɗin nan ya yi miki kyau, gaskiya ki sa niƙab." Ido ta zaro tare da faɗin, "Dan Allah ka yi haƙuri, kar ka ɗaura min sa niƙab." Hancinta ya lakuta tare da faɗin, "Me yasa kike da kyau sosai?" Ta ce, "Ni dai bana son sa niqab, please." Ya ce, "Okay, amma kar ki dinga kallon mutane." Dariya ta ce, "Na yarda." Sannan suka fita. Tuki yake ga waƙar Akon da ke tashi, yana tuƙi yana bin waƙar har suka karasa wani haɗaɗɗen restaurant wanda sai mutum ya isa yake zuwa wajen. Fita suka yi sannan suka jera, hannun shi na riƙe da nata. Duk wanda ya gansu sai ya ji sun burge shi. Wasu ɗauka ma suke yi Larabawa ne su, don kamar Larabawa sak, ga kyau ga hasken fata, abin dai sai wanda ya gani. Kin yarda yi su zauna wajen da akwai mutane gudun kar a yi ta kallon mai mata. Private waje suka zauna sannan suka fara duba list ɗin abincin. Ino ta ce a kawo mata fried chicken and rice, sannan drinks a bata Chapman, shi ma kalan nata ya ce a kawo mishi. Ko da aka kawo, Indo ci take yi sosai don tana jin yunwa. Tsayawa yana kallon ta yadda take cin abincin, duk sai ya ji ta bashi tausayi. Ganin irin kallon da yake mata yasa ta yi dan murmushi tare da faɗin, "Tunani ya hana ni cin abinci." Ya ce, "Tunanin me?" "Kawai," ta ce tare da shan Chapman. Idan shi na kanta. Ya ce, "Baby, tell me, tunanin mai ya hana ki cin abinci?" Tashi ya yi tare da faɗin, "Idan mun je gida." Tashi ta yi tare da faɗin, "Idan mun je gida zan faɗa maka." Dariya yi tare da faɗin, "Wayau ko?" Ita ma dariyan ta yi tare da faɗin, "Mu tafi." Biyan kuɗin yayi sannan suka fita. Wani boutique suka shiga. Kaya ne kala-kala, English wear, shadda wanda aka ɗinka da atamfofi ɗinkakku da sauran kayan buƙata na mata. Komai su ne, komai suna da shi ready made. Hannunsu a manne da na juna suka shiga, gwanin ban sha'awa. Bayan sun shiga ya ja ta gefe. Hijab kallon ta yi tare da faɗin, "Gashi, ki zaɓa wanda kike so, in ma duka kike so sai mu siye." Kallon sai tare da faɗin, "Ni guda ɗaya ya mun, kasan na fi son gyale." Bai ko.
Bai ko tsaya sauraron ta bayi gaba tare da fara jidan mata hijab. Dariya ta yi, dariya ta yi, ta bi tare da faɗin, "Haka ya isa fa." Ya ce, "Baby, ni fa ba zan yarda da fita babu hijab ba, har da niqab zan siya miki yanzu, dan kin san ba na son ana kallon minki." Murmushi ta yi tare da matsawa gefen English wear, wani tricota ta ɗauka guda biyu da wata top mai buɗaɗɗen hannu, in mutum ya sa bai fi ya tsaya wajen cibiya ba dan a dangale yake. Jin muryar ta yi ta wajen kunnenta yana faɗin, "Zai miki kyau baby na, in mun koma shi zaki sa min." Da sauri ta yi gaba tana dariya. Ɗaukan mata English wear ɗin yayi da yawa, sannan ya tura basket ɗin suka yi wajen biya, kowanne akwai kuɗin shi a makale da shi. Haka ya ba da ATM ɗin shi aka cira, suka fita da kaya niki-niki, har da ma'aikatan wajen suka kwasan musu aka sa a mota, tare da gida suka nufa. Shi ta bari da kwaso kayan, domin shigewa ta yi ta bar shi haka ya ta kwaso kaya yana shigar da su. Ita ko toilet ta fada ta yi wanka. Ko da ta fito ta ga kayan a ɗakin, murmushi ta yi tare da nufan dress mirror ta fara shafa mai da turaruka kala-kala, kamshi ya biɗe ko ina. Tashi ta yi ta buɗe wardrobe don ɗaukan kayan da za ta sa. Ta ji an ruko ta ta baya. Maganan shi ta ji yana faɗin, "Ban buƙatar a samun kowane kaya sai wanda na zaɓa." Ido ta lumshe tana dariya. Jiyo da ita yayi tare da faɗin, "Mu je in nuna kayan da za a sa." Wajen kayan suka nufa suka fara buɗewa. Wannan top ɗin ya ɗauko tare da tricota, ya ce "Tashi in saka miki." Ido ta buɗe tare da noke kai alama a'a. Dariya yi tare da matsawa kusa da ita. Ganin da gaske yake yasa ta ɗauki kayan ta nufi toilet da gudu. Dariya yi. Jim kaɗan sai ga ta fito. Ido ya bi ta da shi domin ganin yadda kayan ya mata mugun kyau. Wani irin sha'awan ta ya ji lokaci ɗaya. Tashi yayi ya ɗauko wayan shi ya fara ɗaukan ta. Dariya take ta yi. Matsowa yayi kusa da ita ya fara ɗaukan su tare, sun yi kyau sosai. A hankali ya ja ta zuwa kan gado tare da zaunar da ita, ya ce, "Tell me, tunanin mai ya hana ki cin abinci?" Kallon shi ta yi ta ga irin kallon da yake mata, ta yi saurin kawar da kai tana murmushi tare da faɗin, "Ba ka manta ba?" Ya ce, "Ta ya zan manta da wani abu da ya shafi lamarinki? Please tell me, baby." A hankali ta ce, "Tunaninka ya hana ni cin abinci." Ɗago mata kai yayi tare da goga hancin shi akan nata, ya ce, "I love you." Ita ma a hankali ta furta mai, "I love you too." Lokaci ɗaya ya sa bakin shi cikin nata ya fara kissing ɗinta tare da shafa ta ta ko'ina. Ita ma ganin yadda yake mata yasa ta fara mishi irin yadda yake mata. Sai da ya bari ta kamu sosai kafin ya sake ta tare da ɗago ta cikin shi. Nan aka yi babban aiki, baka jin karan komai sai karan AC da nishin su. Sun ɗauki lokaci mai tsawo suna abu ɗaya kafin suka dawo hayyacinsu. Kowa kwanciya yi ta gefe tare da sauke ajiyar zuciya cikin jin daɗi da nishaɗi. Janyo ta yi jikin shi tare da matse ta da ƙarfi. A hankali ya ce, "I need more." Dan ture mai hannu ta yi alaman ya barta. Dariya yi tare da faɗin, "Ina son yau in baki gift ɗin babies ne." Dariya ta yi tare da faɗin, "Ba yanzu ba ni." Ya ce, "Ni kam yau zan baki baby." Maybe ma ya shiga tun ranar farko. Ƙoƙarin tashi ta fara idan tana jin kunyan zancen nashi. Dariya ya tare da janyo ta jikin shi ya ce, "Idan kika tashi ba zan iya bacci ba." Babu yanda ta iya, haka ta dawo ta kwanta a jikin shi har barci yayi gaba da su. Ba su tashi ba sai gab da asuba. Shi ya fara tashi yayi wanka tare da alwala. Motsin shi ne ya tasar da ita, ita ma wankan ta yi tare da alwala. Bayan ta fito ya ce, "Baby, bari in je masallaci." Ta ce, "Okay." Fita yi, ita ma ta yi sallah. Bayan ta idar, kicin ta nufa don ta ɗaura breakfast, don tana ganin ya dace ta fara girki. Ko da ya dawo motsinta ya ji, don haka ya nufi kicin ɗin. Jeans ne da top gajeren hannu ta sa, sai hula. Kallon ta yake ta yi yanda take aiki komai cikin nutsuwa. Rungumo ta yi ta baya ta saki ƙara. Dariya ya tare da faɗin, "Sarkin tsoro." Ajiyan zuciya ta yi tare da faɗin, "Ni fa ban san ka dawo ba." Hancin ta ya lakuta tare da faɗin, "Mu je mu kwanta, kin san bana jin daɗin bacci ni ɗaya." Dariya ta yi ta ce, "Breakfast ɗin fa?" Ya ce, "You are my food ai." Rufe fuska ta yi da hannu tare da ture shi alaman ya sake ta. Dariya ya ce, "Please let go and sleep." Ta ce, "Bari in gama sai mu je, sai mu je. Je in na gama zan zo." Kin tafiya ya ce, "Sai dai su yi tare." Dariya ta yi ganin kamar wasa yake yi, amma ganin Ya amshi knife ɗin da ta ɗauka ya fara fere dankali. Kallon shi take ta yi ganin yadda yake zabtarewa. Lokaci ɗaya kuma ta sa dariya. Kallon ta yi tare da faɗin, "Kin ga na iya ko?" Ta ce, "Ba fa haka ake yi ba." Janyo ta ya sa ta a gaba tare da manne ta ta baya, ya ce, "To gashi ki koya min in gani." Ɗaukan wukan ta ta fara yi yana kallo. Amsa yi, amma still zabtarewa yake yi. Da kafiran dankali zance ya fara canzawa, domin gogan jikinta da yake yi yasa stick ɗin shi ta fara harbawa. Dama yana buƙata nan ya fara romancing ɗinta tun tana ɗan sharewa don tana son haɗa breakfast, har ta fara mayar mishi da martani. A kicin dai aka sha love. Indo tana mamakin mijin nata yanda ya iya sarrafa mace da juya ta yanda yake buƙata, yanda duka za su ji daɗi. Sannan tana mamakin yadda baya gajiya idan yana sex, shi ko ta gefen shi yana ƙara jin son ta a ran shi domin tana mishi yanda yake so. Sannan ya lura tana da dauriya sosai. Hannunta ya kamo suka yi falo. Zamar da ita yayi tare da faɗin, "Ki bari an jima sai mu breakfast ɗin, yanzu ki huta, kin san ba mu ci amarci ba sosai." Zaro ido ta yi tare da tashi da sauri ta yi ɗakin ta, don ta ga idan ta biye mishi sai ya yi ta abu ɗaya ba tare da gajiya ba. Murmushi tare da tashi ya bi bayan ta. Ko da ya shiga a kwance ganta, kwanciya yi kusa da ita tare da faɗin, "Baby, ya kamata mu je honeymoon London." Dariya ta yi tare da faɗin, "Wow, ina son in je London kuwa." Ya ce, "Shi kenan, cikin month ɗin nan za mu tafi." Ɗan shiru ya yi can ya ce, "Baby, Zainab za ta dawo gidan nan, za ta zauna a ɗayan gefen can." Dam, ta ji gabanta ya faɗi. Wani irin abu ta ji yana taso mata. Ido ta lumshe wanda take jin yana mata zafi, ga kirjinta da ke mata zafi shi ma saboda tsabar kishi, dan mai yasa zai ce za ta dawo nan gidan? Har ya manta abin da ya faru kenan. Lallai namiji dama gidanta ya je ya manta da ni, shi kenan yanzu zan fara ganin wulakanci kala kala. Wani hawaye ne ta ji yana zubo mata. Anya ban yi kuskuren fadawa son shi ba? Haba su, mai yasa kaman haka? Mai yasa kasa na kamu da son wanda baya so na? Jin ta yi shiru yasa ya katse mata tunani da faɗin, "Baby, kin yi shiru, kar ki sa wani abu a ranki. Zainab ta fahimci ta yi kuskure, ta ba da haƙuri, kuma so ita ta buƙaci ku zauna gida ɗaya saboda haɗin kanku. Sannan ina so ki sa a ranki babu abin da zai faru insha Allah. Please ki bani haɗin kai dan Allah." Dan janyo ta yayi jikin shi tare da lakutan hancin ta. Kasancewan ɗakin da duhu bai ga hawayen da take yi ba, amma taɓa hancinta da yayi ya ji hawaye. Ya ji hawaye. Tashi yayi da sauri ya zauna tare da faɗin, "Aisha, kukan mai kike yi?" Bata kula shi ba sai ma juya mai baya da ta yi. Na hankalin shi ya tashi dan baya son damuwanta. A hankali ya kira sunan tare da faɗin, "Ban yi zaton wannan abin zai saki damuwa ba. Na ɗauka ke ma mai son zaman lafiya na ne. Haba Aisha, kar ki manta." Kase shi ta yi da faɗin, "Ni ban ce maka komai ba, ka yi duk abin da kake ganin ya dace, gidanka ne, ban isa in hana ka yin duk wani abu da kai niyya ba. Ni na san komai da ya faru kaddara ne, haka Allah ya tsara. Ina cikin wanda ba za su ji daɗi ba. Wahalan kishiya da na miji shine zai kashe ni. Mai yasa kake son kunna wuta a gidanka bayan ka san abubuwan da ke faruwa? Kai a tunaninka haɗa mu gida ɗaya shine zaman lafiya? In ko haka kake tunani, san ba haka ba ne. Wallahi idan ka haɗa mu gida ɗaya, rigima ka haɗa da rashin kwanciyar hankali. Ni na san dama baka ƙaunata, kullum burinka ka kuntata min. Zan ci gaba da zama da kai har Allah ya ɗauki rayuwana, tunda tawa ƙaddara kenan." Tana faɗin haka kuka ya ci ƙarfinta. Tashi ta yi da sauri ta bar ɗakin tana kuka. Iya tashin hankali ya shiga tare da jin tausayinta. Ina ma zai iya buɗe mata zuciyar shi daga yadda soyayyar ta ta mamaye ta. Mai yasa Aisha ba za ki fahimce ni ba? Mai yasa kika kasa gane ina son ki da yawa? Ido ya lumshe yana mai jin takaicin rashin fahimtar da take mai, amma duk da haka ba zai canza magana ba. Zainab dai za ta dawo gidan kamar yadda ya yanke. Shi ma tashi ya bar mata ɗakin ya nufi ɗakin shi, bai bi ta kanta ba. Kicin ta nufa tana ta fama aikin kuka tare da ƙoƙarin ɗaura breakfast. Biyar dankali take yi tana faɗin, mai yasa zai haɗa mu da Zainab bayan ya san abin da ta mata a baya da wanda ta yi kwana 2 da ya wuce? Dama na san baya so na, so suke su haɗu su ban wahala. Ƙara ta saki tare da jefar da wuƙan ƙasa. Hannu ta riƙe wanda yake zubar da jini domin ta yanke da wuƙar a yatsa.
Iya mace da ke ɗaki ya fito da sauri, ƙasa ya nufa, ya ji gunjin kukanta a kicin. Shiga yi da sauri, ya ga ta riƙe hannu, jini na zuba. Da sauri ya nufe ta tare da riƙo hannun yana tambaya, garin ya haka ya faru? A hankali ta fara ƙoƙarin jan hannunta. Kallon ta yi tare da faɗin, "Please, ki daina, ki daina." Baki ta turo, kai ya girgiza tare da kama ta suka yi sama. Ya ce, "Kina da spirit?" Banza da shi ta yi don ta san spirit yana zafi a ciwo. Ɗakin shi ya yi da ita, zaunar da ita ya yi a kan gadon ɗakin, ya shiga toilet. Jim kaɗan sai gashi da kwalabe guda biyu da auduga. Spirit ɗin ya fara zubawa tare da faɗin, "Maga hannun." Kai ta girgiza alamar a'a. Ya ce, "Please, idan aka sa zai daina zafi." Miƙo hannun ta yana sawa, ta saki ihu tare da fashewa da kuka. Dariya yi tare da faɗin, "You are a doctor fa, shine kike irin wannan kukan?" Ta ce, "To ba abun bane da zafi." Ya ce, "To sorry baby na, zo ki kwanta." Ta ce, "Ni ba zan kwanta a nan ba." A hankali ta yi maganin. Ya ce, "Mai kika ce?" Shiru ta yi ba tare da ta ƙara nanatawa ba. Ya ce, "Baby, kina da rigima, come on, ya kamata ki fahimci mijinki na son ki. Kin ga yanzu kin je kina ɓata ranki, gashi kin yanki." A hankali ta ce, "To ba kai bane ka ja?" Dan murmushi tare da faɗin, "Baby, ina son ki fahimci wani abu. Yanzu da da ba ɗaya bane, abubuwa sun canza, ba sai na miki bayani ba, ki da kanki kin san hakan. Sannan idan Zainab ta dawo gidan nan, gefenta daban, naki daban, kin ga babu mai ganin wani sai in kun so hakan. So ki daina tunanin wani abu, kin ji baby na?" Hannunta ya kamo tare da faɗin, "Ki ce wani abu, baby." Ta ce, "Shikenan, tunda ka riga ka yanki, babu damuwa. Allah ya kawar da fitina, ya baka ikon yin adalci." Hugging ɗinta yayi tare da faɗin, "Amin, my baby." Dan ya ce su zo su koma bacci, ta ki yarda, wai za ta koma kicin. Da ƙyar ya barta tare da faɗin kar ta yi amfani da wukan, kar ta ƙara yankewa. Ta ce ta yarda, duk da ta san dole ne ma ta yi amfani da shi ɗin. Wajen ƙarfe 10 ta gama komai tare da yin wanka, ta sa wasu English wear, riga da mini skirt, ta yi mugun kyau. Kunyan fita ta ji tana yi, tana tunanin ta shiga ɗakin shi haka ko ta sa hijab. Buɗe ƙofar ɗakin yayi ya shigo, ido ya ƙura mata domin ta yi mugun kyau. Dan kunya ta ji yanda ya ganta a haka, amma sai ta dake tare da yin baya ta zauna akan gadon ɗakin. Murmushi ya tare da faɗin, "You always look so pretty, my angel." A hankali ta furta kalman "Thanks." Ƙarasowa inda take tare da kwanciya, ya sa kanshi akan cinyanta da ke buɗe. Limshe ido ya yi domin jin ƙamshin jikinta. A hankali ya ce, "Baby, I'm hungry." Ta ce, "Mu je dining, na gama breakfast." Buɗe ido ya yi tare da yi mata peck a ciki. Dariya ta yi tare da ƙoƙarin ture shi, shi ma dariya ya fara, sannan ya ɗaga ta suka nufi falo. Kan dining suka zauna, tea ta haɗa mishi tare da zuba mai meatball da sultan chips and egg, sai farfesun naman rago. Kallon ta yayi tare da faɗin, "Baby, ke ɗaya kika yi wannan aikin?" Kai ta ɗaga mai alaman eh. Ya ji daɗi sosai, yau zai ci abinci a gidansa kuma matar ce ta dafa mai. Abin da yake buri ya ga Zainab ta yi kenan, amma ta kasa, sai son jiki, gashi girkin ma bata iya ba. Cin abincin ya fara yana lumshe ido don ya ji daɗin meatball ɗin sosai, ya ci da yawa. Ita ko Indo tea ta sha da egg. Tashi yayi ya zo inda take ya fara bata meatball ɗin. Bata da niyan ci, amma dole ya sa ta ci har ta ture kai alaman ta ƙoshi, sannan ya barta. Kujeran falon suka koma suna fira gwanin sha'awa, duk da hankalinta ba a wajen shi yake ba, tana tunanin irin zaman da za su yi da Zainab idan ta dawo gidan. Ido ya ƙura mata ganin bata magana. A hankali ya hura mata iska a fuska. Ido ta lumshe lokaci ɗaya kuma ta buɗe ido. Ya ce, "Tunanin mai ake yi, baby?" Dan murmushi ta yi tare da faɗin, "Tunaninka nake yi." Dariya ya ce, "Are you sure?" Ta ce, "Yes." Haka ta saki jiki suka yi ta fira gwanin sha'awa. An kammala komai na asibitin Indo, har da doctors ɗin da za su fara aiki a asibitin an tanada. Majid ya ce ba za ta fara aiki ba har sai sun dawo daga honeymoon. Zainab ma an sa mata komai a gefenta da za ta zauna. Yana mamakin sauƙin kai da haƙuri da Zainab ta koya. Lokaci ɗaya sai ya sa duk wani abu da ya san zai kyautata mata yake yi. Yau zai bar gidanta, kuma a yau ɗin ne zai mata magana akan tafiya honeymoon da yake son ya je da Indo. Tana zaune akan kujera, yana ta gefen ta. Ya ce, "Dear, ina son yin tafiya na 2 weeks." Ta ce, "Zuwa ina?"
Ce London zani da London zani. Dan shiryoyi ita ce ta katse shirin da faɗin, ya kamata ka tafi da amarya sai a ci amarci a can da kyau. Kallon mamaki yake mata, ganin haka yasa ta ce, yes, da gaske nake mai diya. Tashi ya kamo hannunta tare da faɗin, I love you baby, you are a darling. Dan murmushi ta yi tare da faɗin, I love you too. Fira suka ɗan taɓa kafin ta ce ya zo ya wuce kar a ci hakkin amarya. Mamakin canjin Zainab yake yi tare da ƙara ganin girmanta lokaci ɗaya lokaci ɗaya. Kai tsaye gidan Indo ya nufa. A falo ya ganta cikin wata doguwar riga na lace, ta yi kyau sosai. Hannu ya buɗe alaman ta yi hugging ɗin shi. Ɗan murmushi ta yi ba tare da ta tashi ba. Ya ce, shikenan, bari in koma tunda I'm not welcoming. Da sauri ta tashi ta yi hugging ɗin shi. Dariya yi tare da faɗin, baby, kin fa ƙara kyau, anya babu ajiya na a jikinki? Dariya ta yi cikin jin kunya, ta ja jikinta daga nashi tare da faɗin, muje ka zauna, muje ka zauna. Zama ya yi tare da faɗin, I'm so tired. Kallon shi ta yi tare da faɗin, mai kai? Murmushi ya yi tare da faɗin, zirga-zirga. Ta ce, please, yaushe za ka kai ni gidan mom? Yau fa wajen one month fa. Dariya ya ce, sai kin yi 3 months zaki je. Dan bata fuska ta yi tare da faɗin, haba mana, 3 months ya yi yawa wallahi, ina missing mom. Ya ce, to na je, amma sai an yi min abin da nake so. Da sauri ta ce, mai kake so? Matsawa ya kusa da kunnanta. Ban san mai ya ce mata ba, na ga ta tashi da sauri tana dariya. Kicin ta nufa, shi ma dariya yi. Drinks ta kawo mai tare da faɗin, ogasa, ko za ka dawo dining ne? Tashi ya nufi dining ɗin, ta zuba mai tuwon semo, miyan ɗanyen kuɓewa, ya ji nama da dry fish, ga farfesun naman kaza. Yana ci yana santi tare da faɗin, baby, ko dai restaurant zan buɗe miki ne a fasa hospital ɗin? Dariya ta yi ta ce, i a buɗe in dai zaka yarda in dinga yi. Bata fuska yi tare da faɗin, babu mai cin girkin baby na sai ni ɗaya. Hospital ɗin ma dan an fi ƙarfi na ne yasa na yarda zaki yi aiki ɗin. Ni da ma zaki haƙura da na dinga miki albashi. Ta ce, haba, ya zaka ce haka? Kar ka manta fa aikin asibiti taimako ne gaba gaba ɗayan shi kuma ga lada. Ya ce, haka ne, amma ni bana so ana kallon min mata. Dariya ta yi tare da faɗin, babu mai kallo na. Ya ce, da wannan kyan naki ɗin, da wannan kyan naki, ni gaskiya niƙab zaki fara sawa daga yanzu ma. Ta ce, ni wallahi bana son niƙab, please. Dan tamke fuska ya tare da faɗin, saboda a dinga kallon min ki ko? Ta ce, ni fa babu wani mai kallo na, ni wallahi niƙab in na sa zafi yake min. Ya ce, oh, dama kin taɓa sawa ko? Ta ce, to ba a Egypt ba ne na sa. Nan suka yi ta magana akan sa niƙab, inda ya dage in za ta asibiti sai da niƙab. Ita kam tana ta ba shi haƙuri akan kar ya ɗaura mata sa niƙab. Eh Majid ya yi musu komai da komai na tafiya, ana gobe za su tafi ya kai ta gidan mom. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba, ga ta ga mom wajen wata ɗaya kenan sai dai waya. Mom ta ji daɗin yanda ta ga Indo ta koma ta ƙara kyau, haske da fresh, duk wanda ya ganta ya san tana cikin kwanciyar hankali. Bayan sun gaisa da mom, Eh Majid yake tambaya ina dad. Ina dad? Ta ce baya nan, yana Kaduna, sun je kai sadakin Abdul, kasan bikin an sa nan da wata ɗaya ne. Eh Majid ya ce shine bai gaya min ba. Mom ta ce kun fi kusa ai. Ta ja hannun Indo suka yi ciki. Shi ko kiran Abdul ya yi tare da faɗin, kana ina ne? Abdul ya ce, ina ofis. Kai kwata-kwata ba ma ka zuwa ofis ɗin. Ya Majid ya ɗan tsaki tare da faɗin, ina hutu ne ni, ba ma wannan ba, an sa bikin ka shine baka faɗa min ba. Abdul ya ce, sorry man, so nake sai an kai komai kafin in zo mu yi arranging. Yanzu kana ina? Ya Majid ya ce, ina gidan mom. Ya ce, okay, gani nan zuwa. Ba su daɗe da gama waya ba sai ga Abdul ya zo. Nan suka fara tattaunawa inda yake faɗa mai gobe za su bar ƙasar shi da Indo. Abdul ya ce, Zainab ta yarda kuma? Eh Majid ya ce, ita ce ma ta ce ya kamata mu je tare da Aisha ɗin. Abdul ya ce, kai, Zainab ta yi sauƙi. Eh Majid ya ce, sosai kuwa, ni har mamaki take bani wallahi. Dariya suka sa su duka. Bayan mom da Indo an shiga ɗaki, mom ta kalli Indo ta ce, Aisha, ba dai ya miki wani abu ba dai ya miki wani abu ko? Ta ce, eh mom, baya mun komai. Tana maganan ne cikin jin kunya. Mom dai tana zargi Indo tana da ciki don ta yi mugun haske da kyau, sai dai kuma bata tabbatar ba don ta san amare suna irin wannan kyan, musamman idan hankali a kwance yake. Yau idan aka ce Aisha na da ciki, ban san irin murnar da zan yi ba, zan ga jika na. Ya Majid ne ya katse ma mom tunani da tunani.
Majid ne ya katse ma mom tunani da ya turo ƙofar tare da faɗin, "Yanzu dai mom, ni baki da lokaci na." Dariya ta yi tare da faɗin, "To yau kuma tana aka bullo." Shi ma dariyan ya yi tare da faɗin, "Mom, bari mu zo mu wuce." Indo bata so ba dan ba su wani daɗe ba. Mom ta ce, "In kun dawo daga tafiyar nan sai ku shirya ku je garin su Aisha ka ga danginta dan baka san su ba." Ya ce, "Haka ne mom." Bayan sun yi sallama ne mom ta ba Indo su dambun nama da su snacks. Ta so ta bata magani amma tana tsoro kar a ce tana da ciki ya zube. Bayan sun fito, Abdul ya gaida mom, sannan suka gaisa da Indo inda take tsokanan shi da angon watan gobe. Dariya yi sannan suka fita su duka. Majid da Red gidan Yusuf ya kai ta, ta ji daɗi sosai tare da mamakin dama ya san gidan ne. Kiran Yusuf ya yi tare da faɗin, "Ga mu a gate." Ya ce, "Ku shigo mana." Bayan sun shiga, Yusuf ya sa aka musu tarba mai kyau. Indo ta ce, "Ya Yusuf, ina antina?" Ya ce, "Tana gidan Abba, bata san za ku zo ba ma." Ta ce, "Ya jikin Abba ɗin, yana shan magani kuwa?" Ya ce, "Eh, da sauƙi, har ya fara ɗan jan kafa, kin ga sauƙi ya fara samuwa." Ta ce, "Alhamdulillah." Yusuf ya kalli A Majid ya ce, "A taya ni yi ma daɗi godiya da ya sa an sako ma Abba na kayan shi da custom suka kama." A Majid ya ce, "Allah ya taimaka." Nan suka fara fira inda A Majid yake ce ma Yusuf idan sun dawo daga tafiya za su garinsu. Yusuf ya ce, "Allah ya dawo da ku lafiya, ni ma ina son in yi maka magana akan ya kamata Aisha ta je." Ya ce, "Tare ma za mu insha Allah." Sun yi fira sosai kafin suka koma gida. A falo duka suka zauna. Iya Majid ya kalli Aisha tare da faɗin, "Baby, wai miye labarin ki? Ya aka yi kika san mom?" Dam ta ji gabanta ya faɗi amma sai ta dake ta ce, "Baka san ku ni wace ce ba har ka yarda ka aure ni?" Ya ce, "Aisha, please tell me, kin san yadda auren namu ya kasance tun farko. Ina so in ji daga bakin ki please." Hawaye ya fara zubar mata. To masu sauraron mu, mu ma a nan za mu dakata, sai mu ce sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ga dai Majid nan ya tambayi Aisha Indo akan yana so ya san labarin ta, gashi ta fara hawaye. Sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.